Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. An kashe shugaba. Wannan ita ce maganar da jiya suke son su ji a wannan kwanakin, a wannan lokacin. Kaico. Shi yasa Malam Bahaushe ya ce a raƙumin daji da ya ga na gida, ya ce Allah waddan naka shi lalace. A lokacin da muke cikin irin waɗannan halayen, a lokacin da ƙasanmu ta yi sombure cikin baƙin ciki, cikin rashin adalci da ƙeta da mugunta, Allah ya turo mana waɗansu mutane, waɗansu gungun bayinsa suka karɓi iko saboda su hidda mu daga cikin wannan bautar da muka samu kanmu a ciki. A lokacin da ake yi muna kashin dankali, Allahu akbar, kamar yadda mai waƙa yake cewa, ya ce wai duna wai don ba ku san wata duniya ta ce ba ne, duniya ta ce ba ne. Ya ce ga ɗan wata shaye da mota ne, ga ɗan wata shaye da doki ne, ga ɗan wata kwance da zanne ne, ga ɗan wata yohi ba shi da ko wando. Abin da ya kamata mu fara sani kenan shine cewa ba zai taɓa yiwuwa ba mu zamanto ɗaya a wajen wai waɗansu abubuwa waɗanda ya zamanto kayan wannan duniya ne, wanda ya neme su ma arzikin duniyan nan ta hanyar halal ya ƙare da shi, balle wanda ya same shi ta hanyar haram. Waɗannan mutanen suka kwashi kuɗin ƙasa suka handame. Sakamakon haka aka samu ɗiyan talakawa waɗanda su idan ka tsaida su ba za su ce ma ga adadinsu, waɗanda ba su samu boko ba, waɗanda ba su samu tarbiyya islamiyya ba, waɗanda ba sa samun ingantaccen kula da lafiyansu. A sakamakon wannan sata, dole matasanmu suke keta Sahara zuwa Libya, Algeria da sauran ƙasashen duniya. A sakamakon wannan sata ta sa waɗansu ma'aikatanmu suke barin aikinsu su je wata wa duniya. Amma duk da haka, irin waɗannan 'yan iskan wai abin da suke jira a rayuwa su ne a ce musu ɗaya daga cikin waɗannan shugabannin na AES an kau da shi. Wallahi ya kamata mu fahimci abu ɗaya, musamman mutanen Nijar. Wannan ikon an ɗauke shi a lokacin da kowa bai da labarin za a ɗauki wannan ikon, ba tare da an zub da jinin kowa ba. Ya kamata mu fahimci cewa ƙarfin Allah ne. Ƙasashen duniya gaba ɗaya na makiran duniya suka taso muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Me yasa ba za mu yi masa godiya ba? Assalamu alaikum.
Yau a kanku ne zan yi magana, ku tsaya ku saurare ni. Wallahi yan gwagwarmaya.
Bon, salamu alaikum. Abokina, ba ma kai kadai ba, har ni da kaina jiya na yi lissafi. Na yi tunani na ce wa'annan 'yan gwagwarmaya mu na Nijar wannan. Bari in yi musu yaren da suke ji, yare a funo, ko da yake ban mu ji a funo ƙwarai, tunda su suna fahimta abin da muke faɗi. Suna bani mamaki, 'yan gwagwarmaya mu na ƙasar mu suna bani mamaki. In an ce wane kai ɗan gwagwarmaya ne, duk abin da ya shahi cikin ƙasa, duk matsalolin da ya samu cikin ƙasa, dole wannan matsalan ka fita ka yi magana. Amma duk matsalolin da suke samu 'yan Zinder da 'yan kauyukan Zinder, wallahi ba su fita su yi magana kai. Me yasa? Ni ma yake bani mamaki, yana ɗaure min kai. Gashi suna magana akan réseau, suna magana abubuwan da wanda bai taka ma kara ya karya ba. Amma gashi wa'annan mutane ishi ruwa suna kashe su, ba su da ruwan sha, ba su da likita, ba su da école, ba su da komai, amma
To, masha Allahu, ɗan uwa, mun ji saƙonka. Ina ga ya kamata kai mana adalci kai ma. Wato matsalar nan ta ruwa da ka gani ba jiha kuɗai ba ne ba, ko ina cikin Nijar, daji, dazuzzuka. Akwai wurare da dama wanda mun sha magana akan matsalar ruwa. Ina ga in za ka yi adalci, akwai bidiyon nan da na sha yi akan matsalar ruwa ta wajen Zinder, inda har na samu da wani bawan Allah da yo min ta message bisa ga lamba, na yi magana akan wannan matsalar ruwa ta Zinder. Sannan ba matsalar ruwa ta Zinder ɗaya ba, a ni yanki na inda nake jihar Tawa, akwai wani wurin da na san da ana tahiya mai nisa fiye da kusan kilo 8 ba a samu ruwa ba, kuma a yi jiro ba a samu ruwa ba.
To amma abin da nake son in faɗa ma ɗan uwa, matsalar nan ta ruwan sha, matsalar nan ta ruwan sha inda kake na ka sani, wannan yana da kyau mutum inda ya sani kama ya faɗi abubuwa inda ka sani. Amma matsalar nan ta ruwan sha, faɗin Nijar cikin dazuka babu inda babu ta. To amma ina son in gaya ma ɗan uwana shine, Nijar shekara kusan 70 da wani abu ana mulkar ƙasar Nijar, mulki irin wanda ba talakawa ake ma ba, sai dai na ‘yan uwa ko ɗan uwana in ne a bisa mukami in tallafa ma gidana ko kuma in tallafa ma turawa. Yanzu na mun ka samu shugabanni da sun ka zaka domin su ga ƙasar Nijar Allah ya kuɓutar da ita, an yi ma talakawa aiki. Akwai conseil consultative wanda ake yi, wanda za a yi a yanzu zaman majalisa. Wannan zaman majalisa da duka région bakwai da muke da su zuwa takwas gami da Niamey. Akwai mutanen da an ka ɗauka wanda za su zo a tsara mulkin ƙasar Nijar tare da su, wanda za a yi ma talakawa aiki da sauransu. Wannan mutane su za su ba da shawara, ba irin na 'yan siyasa ba ne ba. Sannan ɗan uwana, abin da nake son in faɗa ma, shi wannan réseaux sociaux da gani, ba wai sai wani wanda za yi izan ma saƙo ba. In kana da wayarka, kana iya aza kamera gaba gare ka, ka ɗauko matsalar garinku, ka yaɗa, sannu-sannu za ka ishe ka samu mabiya suna ganin ka, duniya har ta gani. Ba wai dole sai ka bi wani zai yi maka wani abu wanda za a gani. Kana ganin kai kamar baka da mabiya, kana ganin kamar baka da mutane. Mu ma da muka fara, sannu sannu na muka fara. Da muka fara muka samu mutum 10 na kallon mu, mutum 20 na kallon mu, da sannu sannu na haka samu mabiya su gani. Kenan matsaloli na garinku da sauranku, ku za aza bisa abubuwa ana gani. Mu muna yin partage, duk wanda nake da abonné da shi, ko da bai da mutane da yawa, ni in na ga wani abu nashi, to ina partage ne. Partage kuma shi ke sawa duniya ta ga wannan abu da aka yi. ‘Yan uwana, ku yi hankuri, matsalan nan ba ku kaɗai ne ba, amma kuma muna kira ga gwamnati da cewa a dibi talakawa na Nijar. Gwamnati ma ya san wata matsala ta wajen ku, an san da ita. Kuma insha Allah muna fata Allah ya sa gwamnati ya dibi wannan matsala, a gyara wannan matsala, saboda Nijar ce ake son a gina Nijar, kuma a yi ma talaka abin da talaka yake so. Ɗan uwana, Allah ya kawo zaman lahiya a cikin ƙasarmu. Kuma muna kira da cewa duk inda adda wata matsala, ba matsalar ruwa ba ɗai, akwai matsala ta harkar rashin lahiya santé, akwai matsala ta harkar hayya, wasu ko latérite babu, akwai matsala ta école, akwai matsala ta ruwan sha uwa uba. Duka wannan mun yi ta kira da gwamnati, kuma dole sai mun yi uzuri saboda sabuwar gwamnati ce wannan, wadda sai mun yi mata uzuri domin yanzu ne aka za a samu majalisa, kuma ana nan ga aiki kaɗan kaɗan insha Allahu. Muna fata Allah ya sa wannan matsala da kuke fama da ita, da ‘yan uwa suke fama da ita, Allah ya kawo ƙarshen ta. Ɗan uwa, ina mana fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya taimake mu, Allah ya ɗauka darajar Nijar da ‘yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum. Masha Allahu, masha Allahu, ina taya Malam Hassan murnar samun shiga cikin waɗanda za su zo domin zaman majalisa ta ƙasa wanda ake ce ma Conseil Consultatif. Malam Hassan kowa ya san shi a duniya, mutum ne wanda yake ba ƙasar Nijar gudunmawa. Mutum ne wanda ya ba da lokacin shi domin ya ga ƙasar Nijar, Allah ya wanke ƙasar Nijar, Allah ya daidaita ƙasar Nijar, kamar yadda shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani yake fafutuka domin a ga ƙasar Nijar, Allah ya kuɓutar da ita daga sheri Yahudawa, daga babbakun Turawa. Malam Hassan Akkadi, kowa ya sani, mutum ne, malami ne, kuma babban malami a cikin garin Tawa. Malami ne wanda yake duk da wa'azuzzukan da shike yi, da harakokin da yake yi, amma yake ba da lokacin shi domin ya yi gwagwarmaya, ya ga ƙasar Nijar Allah ya kuɓutar da ita daga sheri Yahudawa. Malam Hassan, muna taya ka murna. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa wannan wuri da ka samu, to Allah ya sa ku yi aiki na ƙwarai kamar yadda kake nan ga yin abubuwa na ƙwarai domin ƙasar Nijar. Muna taya ka murna, muna taya duk wani wanda Allah ya sa ya shiga cikin wannan wuri domin ƙasar Nijar a yi mata refondation kenan, a ƙara ma ƙasar Nijar Abubuwan da ƙasar Nijar za ta kuɓuta daga wani halin da take. Malam Hassan, barka da wannan wuri da ka samu, kuma Allah ya taya ka riƙo, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya kare ka da duk wani wanda an ka ɗauka. ‘Yan gwagwarmaya, mu ci gaba da gwagwarmaya. Wannan ita ce ake ce ma gwagwarmaya ta ƙasa. Don haka ‘yan uwa, ku yi fartaje wannan bidiyo, yana da mahimmanci. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kare mu duka 'yan Nijar baki ɗaya, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani baki ɗaya da CNSP da duka malumman mu na Nijar. Ku yi fartaje wannan bidiyo, yana da mahimmanci. Ina mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.